Wurin da aka cewa Baitul Jibril, ma'ana ɗaki na Jibril, na aka kauda Tamimu bin Ausi Addari. Wannan ɗaya daga cikin manaƙibu nashi, ban isa in kawo dukkanin darajojinsa ba ko kuma abubuwan da ya yi na addinin musulunci, amma da ya ishe ku da a matsayinsa manzo Allah ce da muna da ya da mun baka. Hadisi yake cewa an Abi Ruqayya Tamim bin Aus Ad-Dari radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, yace addini nasihatan. Qulna liman ya Rasulullahi? Qulna, ace qulna liman lillahi? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa amatuhum. Wannan hadisin da aka ruwaita a gurin Tamim bin Aus Ad-Dari, shi yana magana akan nasiha. Duka addini gaba ɗaya duka ya shige a nasiha. Kamar yadda malamai suke cewa ai aikin hajji ya koma duka menene aikin hajji? Sai a ce arfa. Amma ba ana niyyar in ka je ka yi arfa ba ka gama aikin hajji. Akwai daji wanda sai ka yanko shi, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, tun daga yau tarwata ranar 8 ga wata, ibadun da za ka yi har zuwa ranar arfa ɗin. Amma ga ba a cewa a'a, ba za ka tsaya komai, sai dai ita kam arfa in baka same ta ba, to ba za ka samu, baka samu aikin hajji ba, saboda ita ba a rankawa. Akwai nau'in ibadun da bayan an gama arfa, ai ma'ana an yi suka, an yi komai, to za ka zo ka ranka su kasantuwar ba kai ba. Saboda mutum kowa sama nan dogon hadisi na cikin Muwatta Imam Malik, wanda sahabbai suke zuwa suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa na faɗin saɓanin abin da wani yayi. Manzo Allah ya ce if'al fala haraja, if'al fala haraja, ma'ana duka manzo Allah yana tabbatar da su. Amma inda za mu diba wannan hadisin nan Muwatta Malik, ma'ana ba mutumin da ya rota cewa bai yi tsayuwar arfa ba, babu wanda ya faɗa, sai dai a faɗi abu wanda ba shi ba. To shine sai malamai suka ce ai aikin hajji ma'ana alhajju al'umra, al-arfa, ma'ana aikin hajji shine tsayuwar arfa. To haka da aka ce addinu an nasiha, ba wai ka zo kai kana mutane nasiha ba ya kasance ba kai sallah ba, ba kai azumi ba, ba kai zakka ba, kai wannan ba. A'a, ai ana nufin in haka kasance kana haƙaƙa, kana kira ga Allah subhanahu wataala, to tabbas kai ba sai an ce ka je ka aikata, ma'ana ba sai an ce kai ba kenan. Shi ne sahabbai suka ga wannan hadisin da mutane, a malamai suka ga wannan hadisin da mutane suke hujja da shi, hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an dawo daga yaƙin Tabuka, an sha wahala, an yi komai, manzon Allah yake cewa mun dawo daga jihadi ƙarami zuwa jihadi babba. A haƙiƙa a larabcin hadisin ya tabbatu mun dawo daga jihadi ƙarami zuwa jihadi babba, saboda jihadi.